Sauraron mu, ga mu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To, jarumin fim ɗin Mai Bleaching, me za ki ce?
Ai ni ce mai yau na ga tsakai ne. Duba ka ga yadda aka fuska mun aka
Makeup ya mai mai.
Aka maida mun da fuska ta kamar ta gurin ya.
Eh, kin ga rayuwa, wannan makeup ya iya makeup.
Wallahi na ga rayuwa gaskiya ya iya ba ne.
Ga mu a wajen aikin Mai Bleaching, me za ki ce da wannan fim da za a fara sa shi a gidan Hada-Hada TV da DZ Hausa TV mai suna Mai Bleaching?
Eh to, abin da zan ce shine kada ku bari a baku labari.
Eh.
Akwai
Akwai tone-tone masu bleaching.
Wallahi duk wanda take bleaching ta shirya. In dai bata daina ba tana cikin haƙula.
Ya gashi dai baki daina ba.
Babbaka na a ruwan zafi. Allah ya sa mu dace.
Amin, to mun gode masoya, yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. Mun gode sosai. Allah ƙara ɗaukaka. Assalamu alaikum masu kallon mu, yanzu haka ga mu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To, ga jarumin mu ta cikin fim ɗin Mai Bleaching. Me zaki ce da wannan fim mai suna Mai Bleaching? Ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum.
Ki ɗaga murya.
Assalamu alaikum. Da farko dai suna na Firdaus Ibrahim, wanda kuka fi kira da Jaruma.
Eh.
To ni abin da ya ɗaure min kai ya kuma ba da mamaki akan wannan aikin. Tun lokacin ina zaune a gida kafin in fara bleaching, kafin ya yi min wannan dabbara dabbaran, dan ni ban saba da irin wannan a fuska na ba.
Eh, kina 'yar baƙa.
Eh, ina 'yar baƙata.
Eh.
Sak mahaifiyata take ta ce mini to samarin ba sa zuwa kaza da kaza. Dan Allah ki fara bleaching, ba ki ga ƙawarki ba ne kullum in ta zo fresh take, ke ko kin zo na wata duna da ke.
To ke me yake sa ki kuka a fim ɗin nan, ko dai duk an ce ki yi bleaching kin ƙi yi ne?
Ni abin da yake sa ni kuka da yawa, na farko bleaching ɗin da ne, kalli fuska na yadda ta fara daga fara bleaching ɗin, kuma in na ce zan daina mahaifiyata ta ce ban isa ba. Na biyu kuma ƙawata ta takura min, ban san me yasa ba, ita tana yi kuma ba ta so in yi.
Eh.
To kuma ni ban san ko gashi nan dai.
Fim ɗin Mai Bleaching kenan, yanzu haka muna kan ɗaukar sa. Yauwa, ku jira mu ƙarshen watan nan insha Allahu za mu fara sakin wannan fim mai suna
Mai Bleaching.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah, tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya gabaki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake. Yayi ko?
Gusau TV. Domin kallon shirye-shiryenmu akwai faɗakarwa, akwai wa'azantarwa, sannan kuma akwai nishaɗantarwa a Motion Gusau TV.
Motion Gusau TV. Ni ma ina kallon wannan tasha domin nishaɗantarwa da wa'azantarwa. Motion Gusau TV tamu ce.
Motion Gusau TV taku ce, tamu ce. Kai, gaskiya wani abu ma sai ka je Motion Gusau TV. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku ji notification domin kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, masu ilmantarwa, masu kuma nishaɗantarwa a Motion Gusau TV. Ni ne naku Abubakar Usman Kilina.
Motion Gusau TV tasha ce domin al'umma. Don ku masoya aka ƙirƙiri wannan tasha a YouTube. Ki ɗauki waya, kika ɗauki waya, ku ɗauki wayar. Ku shiga YouTube, ku buɗe data ku, ku danna Motion Gusau TV, za ku ga wannan tasha tamu. Muna nan fa, muna nan a tashar nan tamu mai albarka, wato Motion Gusau TV. Na gode. Motion Gusau TV ta fice!
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Janna Muhammad, jaruma a masana'antar Kannywood. Muna mai sanar da ku cewa ku garzayo wannan shahararriyar tashar tamu mai suna DZ Hausa TV. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa Domin kallon ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma waƙoƙi masu kyau masu saka nishaɗi. Muna godiya.
Mu ina masu jiran fim ɗinmu mai bleaching, to albishirin ya kusa zuwa nan ba da daɗewa ba. Don haka ku je YouTube ɗinmu DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙaraurawa domin kallon wannan ƙayataccen fim, domin samun fina-finan barkwanci da cin dariya. Ku garzaya DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Na gode.
Masoyanmu maza da mata, akwai wani shahararren fim ɗinmu. Akwai barkwanci, akwai nishaɗantarwa, akwai faɗakarwa. Watan sunan wannan fim ɗin namu Rasa Kunya. Masoyanmu, kar ku bari a baku labari. Wallahi fim ɗin nan ya samu tsare-tsare masu kyau. Kuma sannan in za ku neme shi, za ku neme shi a YouTube channel mai suna kamar haka: DZ Hausa TV. Na gode masoyana. Mahassada ta Allah ba taku ba. Na tashi da wani mummunan labari wai suwiti na Kamaye ya rasu. Hankali na a tashe, asubar fari a mota Kano ta mun. Wallahi tallahi hankali na ya tashi sai Kano. To yau gani ga suwiti Kamaye, wallahi aniyar ku ta bi ku, bakin ku ya sari ɗanyen kashi na safe mai tururi. Wallahi tallahi aniya makomiya, gani ga suwiti na Kamaye. Suwiti na Kamaye, shigo.
Salamu alaikum jama'a.
Ta. Wai suwiti Kamaye ka rasu.
Wannan Sadiya da kuka gani, saboda jin labarin na rasu ta yi tattaki. Tun dare ba ta yi tunanin 'yan kidnapping ba, ba ta yi tunanin Boko Haram ba, ta ce ita dai sai ta haɗa da Kano domin ta tabbatar da gaskiyar zance, kuma ta zo ta same ni lafiya. Na ji daɗi, na gode Sadiya.
Ai, Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya daɗa zumunci.
Jama'a, insha Allahu, insha Allahu, kun ga suwiti na nan kuma nan ba da daɗewa ba za ku ji maganan auren mu.
Komai ya kankama.
Komai ya kankama. Kuma koma tafiyar lahira, ta tafiya lahira ce, suwiti Kamaye kafa na kafarka. Kuma sai mun yi aure mun hayayyafa. Kafa ta kafarka. Ato.
To jama'a, salamu alaikum.
Amin alaikum salam, salamu alaikum masoyanmu. A ci gaba da mana fatan alkhairi, muna godiya.
Hausa TV ita ce taku ɗaya tamkar da dubu. Daga ita ba ƙari.
Gaskiya ne.
Ko kuwa Sadiya?
Gaskiya ne. Wallahi haka ne. I love you.
I love you. Bala.
Matsayinka wanda ka haife mu, ka ma yi jikoki da mu. Yaron ka ya haɗu da mu a hanya ya ci mana zarafi. Kun ba za mu ɗauka ba.
Na rantse da girman Allah ba dan sabida kai ba babu wallahi. Yaro kamar ɗan gida wanda aljanu suka shayar da shi.
Ba mu da shi, ba ruwan mu, a fito mana da shi yanzu.
Baki kai masa dai can ta gwatse muku.
Baba, Fito mana da shi.
A'a, yadda kuka ga mutunci da darajata da ƙimata, ina daɗa ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Kun san kun haifi ɗa ba ku haifi halinsa ba. In Allah ya yarda kuma ba za a kuma ba, zan masa magana.
To, Da dai ya fi.
Ku yi haƙuri.
A yi masa magana, idan ba haka ba aka koma aka maimaita, wallahi za mu ɗauki matakin da kowa sai ya yi mamaki.
Wallahi.
Baba, action!
Ya albarka, Fatima.
Na'am baba.
Ake ta wai albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Je ki rijiyar can.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan. Wanda.
Ya tsaya miki.
Wai ce wace irin tsiya kike?
Dama.
Ƙarya kake wallahi.
Sai miki gab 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 gab.
Ni da kai.